Na ga dukkanin mumine ga baki ɗaya bisa abin da ya wakana a cikin wannan watan na haihuwar Sayyidatu Nisa'il Alamina na Fatima alaiha salam, wanda an haife ta 20 ga watan Jumadal Akhir kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 18, wanda ya daidai da miladi 604, wanda wafatin ta a irin wannan watan ce wafati 3 ga watan Jumadal Akhir, hijira shekara ta 11 bayan wafatin Annabi da 'yan watanni. Wadda daga cikin irin falalata babba ta farko ita ce ‘ya Annabi, ita ce ‘ya iyaka, wannan ya ishe ta falala, ‘ya Annabi ce, tsatsan Annabi ce, tsoka Annabi ce. Nana Fatima tana da laƙuba masu tarin yawa. Ita ake ce mata Batula, Siddiqa, Mubaraka, Zakiya, Mardiya, Haniya, Tahira, Raihana da laƙuba masu tarin yawa. Ita kuwa kasratul asma'i tadullu ala sharfil musamma, yawan sunaye da laƙuba yana nuni ga ɗaukakar wanda aka ambata. Tana da laƙuba masu tarin yawa. Akwai malamai da suka wallafa littafai ma akan sunayenta da laƙuba daban-daban nata. Babu wata mace kamar ta. Tana da ƴaƴaye, akwai Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini da Al-Muhsin da Zainab da Ummu Kulsum. Ƴaƴayenta guda biyar ne, maza uku, mata biyu, alaihi salam. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ahabbu ahli ilayya Fatima, mafi soyayya ahali na kaf zuwa gare ita ce Fatimatu Zahra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya sayyidatu nisa'i ahli janna, ita ce shugaban duk matan aljanna gabaki, ita ce Nana Fatima. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya Fatima, inna Allaha yaghdibu li ghadabiki, ya Fatima ki sani Allah yana fushi da fushinki, yana yadda da yaddaki. Annabi alaihi salatu wassalam ya cewa al-mahdi min itrati min walidi Fatima, mahadi daga cikin ƴaƴa, daga cikin zuriyata ne, daga cikin ƴaƴana ne, daga cikin ƴaƴan Fatima za su fita. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Fatimatu bab'atun minni, Fatimatu tsoka, sala tsoka ce daga jikina. Ku bar ganin ta haka, ita sala tsoka ce daga jikina Allah ya bani. Shi yasa Allah yake wa Annabi gori, yace inna atainaka al-kausar, mu muka baka al-kausara. Kace Fatimatu Zahra. Fatimatu bahjatu qalbi, Annabi yace Fatimatu ita ce gudar tsokanya, gudar jinin zuciyata, ita ce Fatimatu Zahra. Wa abna'uha samaratu fuadi, ƴaƴanta ita ce ƴaƴan itaciyar zuciyata. Annabi alayhi salatu wasalam yace ya Fatimatu anti awwalu ahli baiti luhuqan, yake Fatima ke ce farkon wadda daga cikin ahalina zaki fara riskata bayan wafatita. Bayan ko wafatin Annabi da wata 6 tace gagarin ku nan a cikin Jumadal Akhir. Annabi alayhi salatu wassalam ya rasu a Rabiul Awwal, Jumadal Akhir tace ai bai ma kai wata 6 ba, tace gagarin ku nan alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam yace iza kana yawmal qiyamati, idan ranar qiyama ta yi, nada munadin, sai mai kira ya kira, ya ahlal jam'i, ya ku taron jama'a, ghudu absarakum, ku rufe gannanku, hatta tamarra Fadima, har sai Fadima ta ɗan Rasulullahi ta zo ta wuce. Kowa ya kasda kansa. Wannan fadancin a gaban duk mala'u, duk gaba duk talikai za a yi. Allah ya tara na farko da na ƙarshe, mutane da aljanu, kowa da kowa. Mala'iku za su kira su ce gudu a basaraku, kame idanuwanku, kowanne ya kas da kansa, ga Fadimatu za ta zo za ta wuce bayan Rasulullahi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kabula minar rijali kafirun, waɗanda suka cika daga mazaje masu tarin yawa, amma walam yahmul minan nisa'i illa arba, ba waɗanda suka cika daga cikin mata sai dai guda huɗu. Yace akwai Maryam baba Annabi Isa, akwai Asiya matar Fir'auna, akwai Nana Khadija wato uwar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Fatimatu Zahra. A wata ruwaya yace ke ce nan sayyidatu nisa'il alamin sallallahu alaihi wasallam. Nana Fatima Allah ya ƙara mata yadda, ba a taɓa wata mace mai girma irin Nana Fatima ba. Ita ba wani wanda za ka haɗa shi kashe ga sikelinsa da Nana Fatima. Kuma ita ce wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na ba muku ita amana ga ta nan a hannunku, ku kiyaye mun kan lamarinta, yana cutar da ni duk abin da ya cutar da ita. Shi yasa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ana zaune sai a gan shi fuskar sa mai tike, Sai a tambaya, ya Rasulullahi, ko ahalinsa ko sahabbansa, sai ya Rasulullahi, me ya faru? Sai ce duk inda aka yi an ɓata wa Fadimatu, duk kuma ana faɗa dan aka ɓata mata, tana jin ranta ya ɓaci, sai in ji a fuskata abin yake faruwa. Yasa Annabi ce sala tsoka ce daga jikina. Da wannan ne sahabatu na Rasulullahi suka ce wallahi idan muka ganta sai mu zaton Annabi ne. Tafiyar ta irin ta Annabi, fuskar ta irin ta Annabi, idan ta irin na Annabi, hancin ta irin na Annabi, gashin ta irin na Annabi, bakin ta irin na Annabi, hakoran ta irin na Annabi, habar ta irin ta Annabi, hannayen ta irin na Annabi, jikin ta irin na Annabi, tafiyar ta irin ta Annabi, cin ta irin na Annabi, komai na Fatima irin na Annabi. Shi yasa Annabi ya ce hiya bid'atun minni, sala tsoka ce daga jikina Allah idatsu dan in nuna min ga wanda yake so ta zama ita ce halifa ta. Da wannan ne Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa bayan wafatin Annabi alaihi salatu wasallama, haƙiƙanin khalifar saban ƙasa ta ce Fatimatu Zahra. Allah ka ba mu albarkacinta, Allah ka ba mu albarkacinta. Lalle mutane a dage, na ga mutane duk an haɓasa ana ta maulidin na Fatima a ɗora. Allah ya ba mu albarkacinta. Ubangiji ta'ala yake cewa shahidallahu, Ubangiji ya shaida annahu la ilaha illallah, cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Allah ne da kansa i wannan shaida. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun tabbatar da wannan. Wa ulil ilmi, da kuma ma'abota ilimi, qa'iman bil qist, suna tsaye kan wannan da gaskiya, cewa la ilaha illa huwal azizul hakim, babu wani abun bauta da gaskiya sai dai shi magwayi mai hikima. Inna ad-dina inda Allahil islam, hakika addini dai hanya ta daidai a wajen Ubangiji ita ce musulunci. Wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba, waɗannan waɗanda muka ba littafi ba su saba ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai bayan da ilimi ya zo musu, baghyan bainahum, dan hansara tsakaninsu. Wa man yakhfur bi ayati Allah, wanda duk ya kafirce da ayoyin Ubangiji, fa inna Allaha sari'ul hisab, lalle haƙiƙa Ubangiji mai gaggawa hisabi ne kansa. Fa ina hajjuka ya Rasulullah, idan suka ci gaba da